Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida. Kashi na 8. Da sauri suka tafi asibiti. Aka ba ta taimakon gaggawa sannan aka ba ta gado saboda sam ba ta da isasshiyar lafiya. Abdul yana jin haka gabansa ya faɗi. Har ya kasa yin shiru sai da ya ce, "Akan me za ku ba ta gado?" Nurse ɗin ta ce, "Alhaji, saboda akwai buƙatar hakan ne. Idan muga yanayin jikin zuwa gobe ma za mu iya sallamar ta." To idan aka yi gobe kuma ainihin shi kenan, aikin banza kawai. Idan ya wuce ni an cuce ni. Nurse ɗin ta ce, "Kamar ya? Ke ba da ke nake ba." Ta wuce ta bar shi a tsaye da fata goshi yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu matsala." Ya faɗa yana jin yadda yanayin da yake ji a jikinsa yana neman fin ƙarfinsa. Saboda shi ma ya sha yi mankas. Da zama wani abokinsa ya bashi wasu ƙwayoyi ya ƙara afawa. Can wajen ƙarfe 1 dare ya ji ba zai iya jurewa ba, don haka ya sulale ya tafi gida. Ya je da niyyar da asuba zai dawo wajen Hafsa, tunda ya ga zai shiga hakkin Farha idan wannan daren nasu na farko mai albarka ya wuce su. Bayan fitarsa Farha daskarewa ta a gada, takaici yana tashi ta gyara kanta. Ji take kamar ba a taɓa wulaƙanta ta irin yau ba. A ce duk zumuɗi da sanda abin da yake mata, amma ya tsallake ta a daren farkon su ya tafi kula wacce rababbiyar matar tasa. Babba abin da ya ɓata mata rai ma yadda jikinsa yake ta rawa. Ya ma kasa tsayawa ya mata cikakken bayani. Yau rana ta ce, ranar kwananta kuma a daren farkonta. A ganin ta ko shirye-shiryen mutuwa Hafsa take ya kamata ya zauna ita ya mata bayani, idan ta amince sannan ya tafi. Ta daɗe a haka kafin ta ɗauki wayarta ta kashe wai don kar ma ya kira ta ya bata haƙuri. Bata san shi bai ma yi wannan tunanin ba. Ta bai da kayanta tana jin wani irin ɗaci a ranta. So ta ya tsaya na mata dogon bayani ta samu damar kashe shi da kissa da zai manta da shi sam balantana rashin lafiyar matarsa. Sam a zuciyarta bata ma yarda cewa Hafsa bata da lafiya ba. Ta fi ganin abin kawai shiri ne saboda ta ruguza mata farin cikinta ta lalata mata daren amarcinta. Da wannan tunanin bacci ya fara ɗaukar ta. Abdul ya dawo gidan, ya haska ta da waya sai ga bacci take yi. Ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa, ya dawo ya kwanta a kusa da ita. Cikin bacci ta ji ana taɓa ta. Tashi ta fusge tana cewa, "Wane ne wannan kuma?" "Ni ne mana, sorry, ashe kin fara bacci." "Eh, na fara bacci, kuma ni gaskiya ba a tashi na idan ina bacci. Zai fi kyau ka koma kula da jikin matarka. Jikinta ai da sauƙi, bacci kuma ai dama na faɗa miki kun raba hanya da shi." Ya maganar yana sake jawo ta jikinsa. Ta janye tana cewa, "Ni dan Allah ka ƙyale ni, bana so." "Haba baby, menene haka? Ki bar wannan wasan, yanzu ba lokacin sa ba ne." "Allah sai dai ka koma wajen matarka. A daren amarci na a ce ka tsallake ni ka tafi ka banni? Ni dai na yi nadamar auren mai mata. Dama an faɗa min mazan nan da haka kuke, kuna son matan ku sai ku zo ku ce za ku ƙara auren mutum." Ta fashe da kukan shugaba. Abdul ya dariya ya ce, "To dama na taɓa faɗa miki bana son Hafsa ne? Ba kowa yana son matarsa. Kawai dai ana ƙara ne don a toshe wata kafar. Amma dai ka fi so na ko? Wannan kuma aiki zaki ba wani amsa. To ni dai bacci nake ji, ka bari kawai sai gobe." Haƙuri, wallahi a'a ba zan iya ba. To ni a gaje nake, sai dai ka fara min tausa. Haka ya fara mata tausa ba dan ransa ya so ba, sai dai ya samu lallaɓa ta ya kai ta inda yake son zuwa. Idan ya ce mata ya isa, sai ta ce a'a saura nan wajen. Sai da ta wahalar da shi sosai sannan ta ce ya isa, ta ba shi damar cimma muradinsa. Tunawa da daren farkon su da Hafsa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa yake son ƙara aure, domin shi kaɗai ya san yadda ya ji a wancan lokacin. Yanayin da ya ji a wannan ranar ba zai taɓa goguwa a ƙwaƙwalwarsa ba. Bai taɓa sanin mace ba sai akan Hafsa, amma kan ji abokanansa wanda suke yin ƙarin aure suna faɗa masa yadda ake gane cikakkiyar budurwa. Don haka a ranar ya tantance bayanin su. Yana ta zumuɗin maimaita wannan yanayin nasa a karo na biyu. Sai gashi ya fara tunanin ashe dai wata dama sau ɗaya take zuwa mutum a rayuwa. Shiru yayi lif a gado bayan komai ya gama kana a tsakaninsu. Kukan da Farha take yi bai hana shi afka kogin nazari ba. Tabbas a matsayin samun Farha sosai, amma sam matsewa ba irin wacce ya samu a daren farkonsa da Hafsa ba ce. Yanayin sam ba iri ɗaya ba ne. Babu wannan dunkulallen ni'imar budurcin a ciki. Sam da ya rasa ya abin yake. Ya kasa gane shin cikakkiyar budurwa ya samu Farha ko aka san haka. Ya nemi nishaɗin da ya saka a ransa zai samu ya rasa. Tunani da son tantancewa suka haɗu suka ɗauke masa nutsuwa. Ya ma manta ya kamata ya rarrashi Farha a matsayinta na budurwa amarya. Ya tashi ya shiga ban ɗaki yana wanka yana ta tunani. Sai zuciyarsa ta faɗa masa kawai ya bugi cikinta ya ji ko zai samu amsar tambayarsa. Ya fito daga wanka yana goge jikinsa, Farha tashi zaune. Gabanta yana ta faɗuwa da tunanin ya gane ko bai gane ba, domin ta yi amfani da ingantattun magunguna na sirrin tsirrai. Wato zumar budurci. Duk da ta san cewa budurci ɗaya ne, amma zai yi wuya namiji ya saurin fahimta saboda ingancin wannan maganin matsin. Matar yayanta ce ta siya mata, da ta bata labarin lokacin ta gwada maganin har fara gudun mijinta ta yi saboda jiya ta koma kamar farkon auren su. Tun daga nan ta ce zama bai kama ta ba, dole sai ta siya maganin sirrin tsirrai. Da muryar kuka ta ce, "Na gode, baby, na gode, haka za ka mun?" "Me na miki?" "O haka za ka ce?
Duk wannan budurin da kai a jikina shine ko rarrashi na ba za ka yi ba? Tun daga yau a daren farkon mu ka canza min. Kana ta bani mamaki, ka san baka so na, me yasa ka auro ni? Sai ta fashe da kuka wanda babu hawaye a cikinsa, kawai na kissa ne. Abu ya ji a ransa in dai da gaske Abdulwa ya same ta kuma ya tsallake ta, to tana kuka bai adalci ba. Amma saboda yana son gano ainihin abin da yake ransa sai ce, "Baby kenan. To ani ban ga abin kuka ba tunda ba yau kika fara ba, ai ba baƙonki ba ne." Gaban ta yanke ya faɗi ta ce, "Kamar ya?" "Eh mana, to kika fara sanin namiji ne?" Tashin hankali ya kama ta, ta rasa ta ina za ta fara. Wannan shirin da ta yi da yanayin idanunta da suka nuna rashin gaskiya sai ya sa shi ƙarfafa zarginta a kansa. Sai ta fara kuka tana cewa, "Me kake nufi? Kenan ma zargi na kake yi?" "Wannan ba zargi ba ne tun daga zahiri, kuma kin bani mamaki matuƙa." Ya juya ya fita falo ya kwanta. Tun da ya ga bata musu ba sai kame kame, to ya san da gaske hasashen shi ya tabbata. Farha ta san wani namiji kafin shi. Ƙila ma maza ne, ba ɗaya ba biyu ba. Amma dai yayi mamaki sosai. Duk da wani lokacin yana mamakin yadda ta ƙware wajen son kwanciya a jikinsa. A halin ba ta tabbacin zai aure ta ko ba zai aure ta ba. Kuma akwai wani lokaci da ya so gwada ta, ya nuna mata yana so su haɗu a hotel ta ba shi haɗin kai na lokaci ɗaya. Amma ta nuna masa sam ita ba za ta iya ba. Da ta aikata haka gara masu rabu. A lokacin ta nuna fushi sosai har blocking ɗinsa ta yi. Duk da ya faɗa mata cewa gwada ta yake yi, sai da ita haƙura suka ci gaba da soyayyarsu. Tun daga ranar sai ƙara yarda da ita sosai. Ya kuma yarda cewa son jikin halittar ta ne shi yasa take son kwanciya a jikinsa. Ashe yarinyar nan shan sa kawai ta yi. Ashe lumbulum ce ita wutar ƙaiƙayi ta masa shigo shigo ba zurfi. Ransa ya baƙi, duk farin cikin da ya waye gari da shi yau ɗin sai ya neme shi ya rasa. Akwai wani abokin sa da ya taɓa faɗa masa cewa Farha tana yawo, ya ce ƙarya ne. Har suka so su samu matsala ya ce kada ya ƙara shiga sabgar neman aurensa. Sai yanzu yake tunanin abin da sani ya yi bincike tun a wancan lokacin. Sannan shi bayan wannan ma akwai wani abu da ya bashi mamaki. A ransa yake tunanin ina wannan cikar halittar da ke ƙirjin Farha. Saboda a daren yau ɗin ya ji kamar ba tare yake da ita ba. Tunda suke da ita bai taɓa kai hannu ƙirjinta ba. Amma dai yana ɗaya daga cikin abin da yake fuskarsa zuwa gare ta. Domin yana son cikar halittar wannan ɓangaren. Yanzu ya samu a zahiri sai ya ji ba haka suke ba. To ko dai dan a duhu ne, wata zuciya ta faɗa masa haka. Bai san yayi tsaki a fili ba sai da tsakin ya fita. A fili ku sai ya ce, "To kuma wani irin duhu ma, abin da na ji da kaina." Ya tashi zaune ya sauke nauyi ya ajiyar zuciya. Yana mamakin a ce budurwa kirjinta a haka, kenan ya tabbata ciko take yi tana yaudararsa. Kashi fa ya fara tunanin gobe da rana zai sa ta tuɓe ta tsaya domin ya ga abin da ya aura. Dan ba zai siyi rago a kawo masa ɗan taure ba. Fara ta yi wanka jiki a mace, ta gama sadakarwa shikenan asirinta ya tonu. Darajar ta zube a idansa. Gashi kuma wannan ƙirjin nata da ya zama kamar mai shayarwa, ta san ko iya nan sai ya sha mamaki. Ta san dai a yanzu ɗaukin budurci babu shi. Don haka kisa ce kawai za ta yi amfani domin ta ƙwaci mijinta a hannunta. Don haka dole ta je ta ba shi haƙuri. Ta ɗauko wani kayan bacci ta saka. Riga ce mai faɗin ƙirji, don haka bata yi mata kyau ba sam. Sai ta cire ta ɗauko bireziya ta saka sannan ta mai da ita. Sai abin ya ɗan yi dama-dama. Ta fesa turare ta fito falon tana taku cikin sanda kamar ta wahiniya. Ta zo kusa da shi ta zauna. Ya kamar bai ganta ba, fuskar nan a murtuke. A sanye ta ce, "Baby, dan Allah me nai maka?" Raina man hankali zaki kenan ko? Wato ba ma ki san me kika yi ba kenan. Ashe gaiba na aura. Fara, kin san cewa ke ba cikakkiyar budurwa bace amma kika ki sanar da ni gaskiya? Ni kika yaudara? Sai ta fara kuka ta ce, "Wallahi ba yaudarar ka nai ba. Ai da ma na san dole zaka gane, kuma dole zan maka bayani. Daga baya kenan. Idan na faɗa maka na san zaka iya fasa aure na. Duk kuma wallahi ba zan iya rayuwa babu kai a ciki ba, dan Allah ka yafe min." Me yasa kika yaudare ni, Farha? Lokacin da na miki wannan gwajin, me yasa kika nuna min ke baki taɓa sanin namiji ba? Ai ba ƙarya na maka ba, wallahi da amincewa ta ban taɓa sanin wani namiji ba. Fyaɗe aka yi min tun shekarun baya da suka wuce. Kuma tun daga lokacin wani bai sake sani na ba sai yau da ka zama mijina. Dan Allah ka yafe min, ba a sare ina ba ne. Inda zan iya goge wannan taban daga jikina ba za ka tarar da shi ba, balantana har ka tuhume ni ka dinga zargi na. Ko da yake dama ya kamata ka zarge ni tunda tun farko ban sanar da kai ba. Kowa da kalar kaddararsa a rayuwa, ni wannan ita ce kaddarata. Ta sako ƙasa ta durƙusa ta saka gwiwanta a ƙasa ta ce, "Baby, na maka babban laifi da na san dole zan fuskanci hukunci. Amma don Allah ka yanke min hukuncin da kaina zai iya ɗauka, ba wanda zai raba ni da numfashi na ba. Idan ka yanke hukuncin rabuwa da ni to daidai yake da kayi kisan kai wallahi. Sai ka san abin da zaka faɗa wa Allah tun a duniya. Kai haƙuri ka yafe min, amma don Allah ka riƙe min sirri na ko bayan raina, wallahi ƙaddara ce." Ta fashe da kuka sosai. Tsaf ya yarda cewa fyaɗen aka mata, saboda a yadda ya ji ta ba ta kama da wadda take yawo ba. Sai dai kawai a ce wani ya riga shi saninta. Da haka ya yarda kuma yarda cewa wannan ƙaddara ta ce. Sosai bai ji daɗi a ransa ba, amma hakan ba zai iya sa ya daina santa ba. Balantana har ya iya rabuwa da ita kamar yadda take tunani.
Tabbas ba iya son ta yake ba, har da sha'awa mai tsanani. Amma dan bai sami yadda yake so ba, ba zai sa ya ce zai rabu da ita ba. Haka dai Allah ya kaddara ba shi da rabon buɗe ta a leda. Shikenan, je ki kwanta. Ba zan iya bacci ba, mijina yana fushi da ni. Na yafe miki Farha, haka Allah ya kaddara min. Ta ji wani sanyi a ranta. Tashi ta faɗa jikinsa tana sakin kuka. Sai gashi yana rarrashinta suka koma ɗaki suka kwanta. Kowa da abin da yake sakawa a ransa har bacci ya ɗauke su. Wanda ya sa suka makara sallar asuba saboda rashin kwanciya da wuri. Hafsa bata san cewa Abdul ya tafi gida ba har sai da asuba da wata nurse ta kawo mata takardar magungunan da za su siya. Ta ce komai ya zama normal, an jima idan gari ya waye za ta iya tafiya gida. Ta ce mata kula sosai da kanta don cikin jikinta ya tsira. Sannan ta daina ayyuka har tsawon sati 2. Hafsa ta ce, "Na gode, idan kin fita dan Allah ki ce mijina ya zo." Nurse ta ce, "Mijinki ai ba anan ya kwana ba, gida ya koma." Ok, na gode. Sai a lokacin da zan ita kaɗai ta kwana a asibitin. Kenan Abdul ba zai iya haƙuri ya kwana da ita ba saboda yana da sabuwar amarya? Ta share hawayen da ya sauko mata. Ta sauko daga gadon ta shiga ban ɗaki. Ta yi alwala ta fito ta yi sallah, sannan ta fice daga asibitin. Da ta zo gidan ta dinga ƙwanƙwasawa kafin Yasmin ta buɗe mata. Ta kalli ta da mamaki ta ce, "Momi, dama ba a nan gidan kika kwana ba? Na duba ɗakin ki na ga ba nan, na sa kina ban ɗaki." "A asibiti na kwana, je ki ɗauko min kuɗi na ba mai nafef." Suka shiga ciki, ta bi ƙofar ɗakinsa da kallo, wani abu da ke zuciyarta. Ta shiga ɗakinta, ta yi wanka, ta sa Yasmin ta sama mata abin karyawa, ta ci ta kwanta. Tana ta danna zuciyarta da hana ta tunanin Abdul bai kyauta mata ba. Saboda ta saka a ranta ta daina damuwa da al'amarinsa shi da amaryarsa. Da Allah ya taimake ta sai bacci ya ɗauke ta. Yasmin ta yi musu abin karyawa suka ci duka yaran. Abdul bai fito ba sai ƙarfe 9. Yana fitowa falo ya ga yaran suna ta binsa da kallo. Suka fara gaishe shi ɗaya bayan ɗaya. Shi fa sai yanzu ya tuna ma a ɗakin sai kamata su kwana ba ɗakin Farha ba, amma zumuɗi ya rufe masa ido. Ya ce musu, "Kun karya ne? Ku yi haƙuri, mama ku ba ta da lafiya, jiya na kai ta asibiti a can ta kwana. Amma insha Allah da safe ma za a sallame ta, bari na sa mana abin karyawa ita ma sai mu kai mata." Suka haɗa baki wajen cewa, "Ai ta dawo." Da mamaki ya ce, "Ta dawo kuma?" Bai jira amsar su ba ya shiga ɗakin nata. Sai samu tana bacci, kunya ta kama shi. Shi ya so ya koma asibitin tun asuba ta yadda ba za ta gane ma ba a nan ya kwana ba. Sai kuma ya makara. Na ya ɗauki takardar maganin da ke ajiye akan madubi ya fice. To dama shi Abdul ya duba maslaha ne, saboda kar daga zuwan Farha ta ce ya fara saka ta aiki. Saboda niyyarsa ta tashi da sassafe ta girkin da zai kai wa Hafsa asibiti su ma yaran su ci. Sai yanke shawarar kawai ya dafa koda ruwan shayi ne tunda jiya ya shigo da biredi. Tunda yanzu yaran sun karya sai ya fasa shiga kicin ɗin. Ya fita ya siyo magungunan ya dawo. Ya tarar da Farha ta tashi ta yi wanka tana zaune a falonta. Ta yi kyau ɗas cikin dogon rigar shadda. Da ya tuna wani namiji ya riga shi sanin sirrinta ya kwashe roman ya bace da saɗin ludayi. Sai jiransa ya ɓaci, amma dai ya daure ya ce, "Baby na kin kyau fa, a har kin tashi." Ta wani fari da ido ta ce, "Da gaske, amma ai kafi ni yin kyau." "Habawa, ina wani kyau a gare ni." "Allah ka yi kyau sosai, kalli fa goshinka, har ƙyallin angwanci yake yi, yau ɗaya har ka yi fresh abinka." Abdul a ransa ya ce, "A siɗin ne zan yi wani fresh, a dai bar kaza cikin gashinta." A fili kuwa ya ce, "Allah baby na." Ta kashe masa ido, "Eh mana, baki tambaye ni ya mai jiki ba." Nan take fara a fuskarta ta gushe. "Ai na manta ma, ya jikin nata?" "Da sauƙi, ai ta dawo ma, amma tana bacci, idan tashi sai ki je ki shiga ki mata sannu." "To, ya baki fito bane? Ya kamata ki sa mana abin da za mu karya, ni na fara jin yunwa ma." "Au daga zuwa na sai na fara girki, dama haka ake yi?" "To wane ne zai yi?" Kamar za ta kuka. "Duk gajiyar da ka tara min jiya, ni gaskiya jikina ciwo yake yi, ba zan iya girki ba." "A haba dai baby, har ina tunanin ma za ki mana girki duka gidan? Tunda kin ga ita ba ta da lafiya. Kuma dama ka'ida yau ke ce da girki tunda jiya ɗakin ki na kwana kuma har sati ɗaya zan yi." Da mamaki ta ce, "Me kake nufi ne? Kenan nufin ka haɗa girki za a dinga yi na dinga ɗora ƙatuwar tukunya kamar na zo bauta?" Ta taɓa baki tana cewa, "Haram, wallahi ni ba zan ɗora babbar tukunya ba daga zuwa na tun ina ƙuruciyata. Kenan ma ba zan mori amarci ba, ba zan mori girkin shinkafa gwangwani uku ba. Gaskiya ni baby ba zan yarda da wannan tsarin ba. Wallahi ban iya girki mai yawa ba, ai ba ma zai yi daɗi ba." "To shikenan, tunda baki yarda ba, ai dama kuma yarjejeniya ne, sai ki dinga yin naki ita ma ta yi nata." "Yawa dai, amma a ce tun kafin na haihu na fara girkin mutane kusan 10? Ai dai 'ya'yanki ne, yanzu me za mu ci?" "Bari na ɗora mana indomi." Ta yunƙura ta tashi tana yamutsa fuska. "Allah duk ka gajiyar da ni. Ashe raguwa na ɗauko? Ai ko za ma ki warware, dan jiya ma na ɗaga miki ƙafa ne saboda ba uwa ce ke shi sa na sassauta miki."
A shagwaɓe ta ce, "Wayyo ni gaskiya a'a." Ta fita zuwa kicin, shi kuma ya kashin gida yana ta ba zuciyarsa haƙuri. Ya yanke kawai haka Allah ya kaddara masa kuma ya karɓi kaddara. Zai manta komai ya karɓi Farha su zauna irin zaman da ya musu tanadi. Tunda dai ita ma bata nuke ba, ai kawai shi ma gare ya warware su kwashi soyayyarsu. Tana fita babban falon ta tsaya ta haɗe hannu tana ƙare masa kallo. Tabbas falon Hafsa ya fi nata haɗuwa nesa ba kusa ba. A ran ta ayyana cewa duk Abdul ne ya mata wannan kayan ɗakin. Don haka ita ma sai ya mata ɗaya bayan ɗaya. Yaran da suke zaune a falon suka fara binta da gaisuwa da ɗarare. Ta amsa tana wani shan ƙamshi tana ta a baki. Ta fita tsakar gida inda kicin ɗinta yake. A fili ta furta, "Wai dan raini kicin ɗina a waje, ita nata a ciki. Insha Allah wannan kicin ɗin sai ya zama nawa. Ba ma kicin ɗin ba, har gidan da komai na gidan sai sun zama nawa. Insha Allah sai mijin ya zama na ni kaɗai." Ta ofa ta shiga kicin ɗin. Da ta gama, a maimakon ta kai ɗakinta sai ta kai abincin dining ɗin Hafsa. A ran tana ayyana ai wulaƙanci ne sa ita ba a yi mata dining ba. Da haka wannan sai dai ya zama general. Ta shiga ɗaki ta same shi yana zaune yana waya. Ta ƙarasa ta zauna a cinyarsa tana wasa da gemunsa. Sai saka hannu ɗaya rungume ta har ya gama wayar. Sannan ta ce, "Na kammala, yana dining." "Ok, sanda ake baby na." Ta sakala hannunsa suka fita tare. Suka wuce ta gaban yara, su kuwa suka bi su da kallo, suka zauna yana cewa, "Yau zan ci girkin amaryata." Ta juya masa ido ta ce, "Kamar da yau ka fara ci." "To a wannan na musamman ne tunda a gidana aka dafa min." Ta yi murmushi, "Haka ne kuma, ai in girki ne kwantar da hankalinka, yanzu ma aka fara." Suka ci abinci hankali kwance, shi san bai hango ta matsala ba don sun zauna a dining ɗin Hafsa. Da suka gama za su tashi sai ta ce masa, "Wannan yaron ya sunan manyan ne?" Babbar ita ce Yasmin, sai mai bi mata Manal, daga nan sai Namra, ga sunan dai masha Allah 'yan mata, kafin ke ma ki fara tara naki. Ani insha Allah magaji zan fara ajiye maka mai kama da kai a saka masa sunanka, yadda ko ka tafi aiki idan na kalle shi zai rage min kewarka. Ya dariya, Allah ya tabbatar. Yasmin, Namra, ta kwala musu kira. Suka kalli juna kafin su je. Tana murmushi ta ce, "Kuɗin wanke min kwanukan nan mana, cikina duk ciwo yake yi." Ta ƙarasa maganar a shagwaɓe tana kallon shi, kallo irin mai ɗauke da ma'anar duk kai ka ja. Suka kwashi kwanukan suka shiga kicin ɗin suka wanke. A nan suka kife suka tafi harkar gabansu. Su kuma suka koma ɗaki domin ya ɗauki hutu. Shi inda ya san haka zai same ta ma da ba zai ɗauki hutu ba wallahi. A niyyar da ya wuni zai dinga yi na riƙe da ita. Sai gashi yanzu ma ya rasa wannan zumuɗin, sai hira kawai suka rinƙa yi. Gidan Hamza. Dab da magariba duk baƙin Asiya sun ɗauki ƙafa. Sai ita kaɗai a cikin ɗakin gurin. Da haka ta gaji ta fito tsakar gida ta zauna tana ta hararar ɗakin Saude. Jiya dai a yanzu ba san Hamza take yi ba, amma tana jin zafin wannan wulakancin da ya mata. A ce ita tana amarya ba zai tsaya tsayin daka ya rarrashe ta ba, sai je wurin uwar gidansa da yake faɗa a dole yake zaune da ita, ashe duk ƙarya yake yi. Tana nan zaune Saude ta fito ta kalli Asiya, sai kuwa ta fara wata irin miƙa daga ita sai ɗaurin ƙirji. Wash Allah gaɓɓaina. Ta ɗaga murya ta ce, "Na zuba maka ruwan wankan ko sai ka gama huta gajiya?" Daga cikin ɗakin ya ce, "Zuba min, ai magariba ta kawo kai." Saude ta fara zuba ruwa tana waƙa tana cewa, "Ashe dai bari ba shegiya bace da ubanta. Hehehe, ashe idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba." Sai ko ta fara wata waƙa tana cewa, "Yanzu ma aka fara rayuwa ta yi sauyi, dole ta gode ta fara." Ta wani irin juyi saura kaɗan zanin ya zame. Ta ɗauki bokiti ta shiga ban ɗaki. Takaici ya daskarar da Asiya ta gyara zama tana jiran fitowarsa. Saude ta fito tana yarfa jelar kitson kanta, wajen ta nuna wa Asiya kala irin wankan da ta yi. Ta shiga ɗaki ranta fes. Tana shiga sai ga Hamza ya fito kamar haɗin baki, shi ma sai fara miƙa. Ko da yake shi tashi miƙar ta gaske ce, dan yawa sai yake jin kansa ya ɓarje guminsa. Duk da dai bai so a ce Saude ce ta sharɓi wannan roman demokuraɗiyyar ba. To amma ya zai yi, da babu ai gara babu daɗi. Wannan miƙa da ya sake ƙular da Asiya. Ta ƙwafa ta juyar da kai gefe. Hamza ya kalle ta, ta wani irin kyau cikin atamfa ɗinkin riga da siket. Tashi za ta shiga ɗakinta sai ya ji wani irin abu ya tsikare shi. Yana mamakin yadda ya rabu da Asiya bai haƙura ya lallaɓa ta har ta haƙura ba, ya je tare a wajen Saude. Na bi ta ɗakin. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake ci.